Bodejo garkuwa mai masoya, ka zamo jagoran Afirka yankin Fulani. Sunana Jamila Lawan Nijar. To, tarihi na dai shine an haife ni a Zandar, wani ƙauye da ana kira Mayaƙi. So na yi makaranta na a nan secondary school, primary school da secondary school. Daga nan ban ci gaba ba aka min aure. So daga nan kuma bayan na aure Allah ya ƙaddara muka rabu, sai na zo na fara ƙasida ta yabon Annabi. So da iyayena sun yarda don da amincewansu na shiga, da suka ga ana kira na amshi, sai na fara zuwa, yan uwa suka yi wuta a kaina suna cewa ai daga nan zan fara fim, zan fara kuma abubuwan da ba su dace ba, gashi ana zagi ana kaza kaza. Sai suka hana ni har na haƙura. Sai daga baya suka ce tun da ra'ayinki ne mu za mu taya ki addu'a insha Allahu, kuma za a ga dace, za a ga nasara, tunda mun san irin tarbiyyar da muka baki. Sai suka bar ni na ci gaba da waƙoƙin siyasa kuma yanzu. Eh to gaskiya waƙan da na yi wanda ya fi duka waƙoƙina shine waƙan da na yi ma Bello Bodejo. Waƙan dai shine Shugaba Bello Bodejo garkuwa mai masoya, ka zamo jagoran Afirka yankin Fulani. Shine dai waƙan da na yi mishi. Fim ɗina guda ɗaya wanda na yi sunan shi Kundi. Eh to sunana Nafisa a cikin fim ɗin. Ina matsayin ƙanwar jarumar. To ita tana son wani mai aiki a gidan rediyo. Shi kuma farko da aka je irin tana son shi ɗin sai ya nuna kamar baya son ta, yana wulaƙanta mu. Duk lokacin da muka je sai ya wulaƙanta mu, ni kuma sai in dawo a fusace irin bana son tana bibiyan shi tunda baya son ta. To daga baya sai Allah ya yarda suka yi aure. Bayan sun yi aure kuma sai ya kashe ta. To ban dai san akwai abubuwa da yawa wanda na yi a fim ɗin, amma sai ya fito tukuna, tunda dai tallan shi ma ya fito nan gaba insha Allah shi ma fim ɗin zai fito. Gaskiya ni da iya sani na fim baya ɓata tarbiyya. Sakamakon duk wanda ma ya tsaya ya kalli fim, ko da an yi wani abun wanda ba daidai ba, a ƙarshen ana nuna abun da ya sa hakan ya faru, kuma sannan duk wanda ya ba daidai ba a cikin fim daga ƙarshe ba abun da zai biyo baya sai ladama. So duk wanda ya kalla har ƙarshe ya kamata a ce shi ma ya san cewa faɗakarwa ne, kuma sannan wani abun baka san ana yin shi ba a duniya sai ka gani a fim. Ni iya sani na gaskiya fim baya ɓata tarbiyya, sai dai in daman can daga gida daman ba a baka tarbiyyan da ya dace da kai ba. Ka san da yake kowa da yanayinsa, kuma sannan da irin ƙaddaran da ya haɗu da ita. Iya sani na dai gaskiya mutum dai duk wanda ka ga ya kashe auren shi to gaskiya ban san dai me yasa hakan ba, amma ni a iya sani na shine ƙaddara ne ke sa ka rabu da mijinka, kuma sannan in Allah ya kawo lokaci za ka ƙara yin wani auren. Gaskiya ne a harkan waƙa na samu kyautan mota alhamdulillahi, kuma ina alfahari da waƙa da fim ɗin ma gaba ɗaya, saboda na samu abin arziki na kuma samu ɗaukaka insha Allah, kuma ina musu fatan alkhairi wanda suka min kyaututtuka ba zan taɓa mantawa da su a rayuwana ba. To a yanzu dai gaskiya dukansu ina musu kallon shugabanni na, kuma ina musu kallon kaman yayye ko kuma iyaye a gurina, domin Allah a yanzu kan ban sani ba. Tunda dai ban shiga irin da yawa wanda zan ga wanda nake so ba, domin Allah ni dai kawai dai ina musu fatan alkhairi kuma ina ƙaunar su. Gaskiya an yi mun kantawaye amma na kuɗi ne, amma sau ɗaya ne shi ma.
Me ya faru lokacin?
To, ya ce mun yana so zai sa ni a fim. Farko da ya ji na ce ina so, iyayena tunda sun amince mun ina son yin fim, sai ya ce mun to in ba shi kuɗi zai haɗa ni da manya-manyan jarumai. Ya nuna mun hotunan da suka yi da su da sauransu. To shi yasa na amince na ba shi kuɗaɗe na, kuma daga nan ya gudu. Har yanzu ma ban ƙara haɗuwa da shi ba. Amma dai kansa ya ma, tunda ni bai rage ni da komai ba. Shawaran da zan ba su shine duk wacce ta san za ta shigo domin Allah, za ta shiga tsakaninta da Allah, ba wani abu ne zai shigo da ita wanda za ta ringa ɓata wa mutane tarbiyya da za ta sa a ringa zagin 'yan fim, iyayenmu da kakanninmu wanda suka ma shuɗe, duk ana musu kallon duk iri ɗaya ne, ana musu jam'i, ana zagin su. Dan Allah dan Annabi, duk wacce ta san za ta shigo ta ɓata tarbiyya, to ta zamanta a gidansu. Idan kuma ta san za ta shigo ne ta faɗakar da mutane, ita ma ta nuna musu cewa ta taka rawan gani akan abubuwan da ya kamata a yi, a yi ma yara tarbiyya da manya ma. So muna mata lale da zuwa, saboda gaskiya in dai har an riƙe wannan hanya, hanya ne mai ɓullewa, kuma sannan ba wani abun da cutarwa a ciki.